Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Gyara tsayuwarsa ya yi ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai karuwan da 'yan bariki, amma da yawan matanmu abin ya samo asali ne tun daga kan kakanni da iyayenmu, tun addini bai bayyana ba, sai gargajiya, wato babbar magiro. Wannan kyautatawa, tsantsar haƙuri da kau da kai, ladabi da biyayya, girmamawa da kuma taimakawa mazaje da 'yan mata zuwa matan aure shine musabbabin kiransu da wannan suna. Mafi akasarin mutane kan fasalta abin da sihiri ko tsafi. Ine muku sha'awar samun abokiyar rayuwa a wannan yanki namu." Na furta cewar mu shiga mota, yamma na yi, idan mun isa masauki a ci gaba da hirar, amma idan an isa inda ake sayar da wayoyi zan siya wani tare da yin welcome back ɗin layina. Daga haka kowanne ya shiga motar da ya zo, suka kama hanya cike da jimamin wannan al'adu masu ɗimbin tarihi. Daidai wani plaza suka faka motocin nasu na alfarma. Daga ni sai ɗan rakiyar mu kuma idanun gari muka fito za mu shiga wurin, sai securities ina suka biyo mu. Dakatar da su na yi, muka wuce har cikin wani babban shago muka shiga. 'Yan mata biyu ne tsaya shagon, ɗaya ta yi shigar atamfa riga da skirt wanda ya amshi jikinta sosai da sosai, kamar zai yage saboda tsabar matse ta da yayi. Duk wani halitta na jikinta bayyane yake, ta manne idanuwanta da wasu mahaukatan goggle baki wuluk. Mazaunanta sun cika tare da tsayawa sosai, ga hips ɗin nan kamar idan ta yi kwakwaran numfashi kayan za su yage. Fara ce sol, ta sha bleaching, ta gode wa mahaliccinta. 'Yan kunnen da saka round ne mai faɗi sosai kamar 'yan hannu, ga hancinta ya sha huda, ga jan baki jawur labca a bakinta. Yatsunta biyar duka zabba ne, sai tashin kamshi take yi. Fatima kenan, wacce aka fi sani da Timu. Daga gefenta wata katuwar mace ce ta ninka ta sau uku tsayi da girman jiki, ita ma ta sha bleaching, abin da sai wanda ya gani. Sanye take cikin doguwar rigar material mai sulɓi, duk ilahirin halittar jikinta a bayyane yake. Shamsiya kenan, wato Shams, uwar ɗakin Timo. Ɗaya daga cikin sai ta ce, "Kaga Alhaji Junaidu, idan wayoyin ba su iso ba, kawai ka bada kuɗin sai a yi oda direct from China. Mun gaji da sintirin bin hanya kullum saboda wayar 600,000 kacal." Abin ya so bashi dariya sai ya mazge, saboda ya san yanzu suka gama roƙon shi ya ba su nambar wani ɗan siyasa wanda ya bar shagon ba da jimawa ba, saboda ya ce a ba su katin 5,000 kyauta. Ya ce, "Am Hajiya Timo, ki ƙara haƙuri don Allah, kayan namu ne custom suka riƙe saboda sun yi yawa, amma insha Allah nan da kwanaki 2 za a yi clearance, kayan za su bar Legas zuwa Sokoto, sai a turo mana." Ganin Miraj na ta kallon su, sai Shams ta gyara tsayuwa da kyau ta ce, "Gaskiya ba wani haƙuri da zami, kawai ka tura mana kuɗin a yanzu ko kuma hukuma ta shiga tsakaninmu." Ɗan dariya ya yi tare da gyaran murya ya ce, "Haji Junaidu, kana da lokacin sauraron baƙi kuwa? Ko mu canja wani wurin?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ku iso, wannan manyan matan gardamar su ba mai karewa ba ce." A sanye na furta, "Don Allah waya nake so, product ɗin Samsung." Kare min kallo suka yi daga mai shagon har 'yan matan, saboda ba wasu sutura arziki ba ne a jikina. Ya ce, "Ɗan samari, wayoyin duka manya ne, babu na ƙaramin kuɗi idan zaka iya?" Murmushi kawai na yi, duk idanuwan 'yan matan na kaina. Na ce, "Look Alhaji, a shagon nan kaf wace waya ce tafi kowace tsada?" Ya ce, "Samsung Galaxy X7, 450,000 ce." Ya ce, "Ok, amma babu wanda ya fi shi tsada?" Ya ce, "Kayana na hanya, ba su iso ba, sai nan da kwanaki 2 insha Allah." Ya ce, "Ok, ba na account ɗinka, zan saka maka kuɗin yanzu." Jiki na rawa Haji Junaidu ya bada, nan take na yi masa transfer kuɗinsa. Suka shiga, ya fiddo mana wayar, na tambaye shi inda ake welcome back na layi. Jiki na rawa ya ce, "Ranka ya daɗe, amma kai baƙo ne a garin nan ko?" Ɗan rakiya ne ya sharɓe magana da cewa, "Ai jinin sarauta ne, jikan Sarki Usmanu, ɗaga Yarima mai jiran gado Muhammadu Raji daga masarautar nesa, sun kawo ziyarar buɗe idanu ne a nan masarautar tamu." 'Yan matan suka haɗa baki wajen faɗin, "Masarautar nesa?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, saboda haka gyara kimtsi." Nan take aka amshi information ɗina da ake buƙata na yin welcome back ɗin aka yi. 'Yan matan nan suna ta kallo na har zan tafi, sai muka haɗa idanu da wacce na ji an kira da tea minister, sai na ji wani irin kibiyar santa ya ciki zuciyata. Na ce, "Babe, idan babu damuwa ko zan samu contact ɗinki?" Farida manyan idanuwanta ta yi alamar tarkonta ya kama tsuntsuwa. Ta ce, "Babu damuwa, ranka ya daɗe." Cike da kirsa take maganar. Exchanging number muka yi.
Na buƙaci su shiga, zan aje sa inda za su tafi. Ta nuna in wuce kawai, za mu yi waya. Sai da motar mu ta tashi sai Junaidu mai shagon ya ce, "Shegiya Timo, wallahi kin cika mace, yanzu sai da kika san yadda kika yi kika ɗana wa bakon nan tarko." Tafawa suka yi da Shams. Wani ashir ta lailayo ta faɗa, ta ce, "Haji Junaidu, mu ɗin na wasa ne ko an faɗa maka zaman banza muke zuwa yi shagon nan? Wallahi dole ne mu yagi rabonmu, tunda Allah ya zuba kayan alatu a nan, ai kenan, abu mai kyau na sai da kansa ko babu talla." Tana maganar tana karkaɗa halittar jikinta. Shams ta yi dariya kamar cikinta zai yi ciwo. Ta ce, "Yanzu tunda buƙata ta biya sai mu ƙara gaba kawai." Sallama suka yi masa tare da fitowa. Jinjina lamarin su yayi ya ce, "Allah ka shirya mana zuri'a. Amma 'yan matanmu sun mayar da kansu haja, kowace sai ƙoƙarin sayar da kanta take yi saboda abin duniya. Ba ilimi aka fi mu ba, ba tarbiyya ba, haka ba asali ba, amma ƙarfi da yaji matan nan suna ƙoƙarin ɓata wa yankin nan suna." Har muka isa masaukin mu tunaninta nake yi. Cikin takuna na kasaita na haura matattakalar da zai sada ni da ɗaki na. Sai muka haɗe da Abdul. Kafe ni yayi da idanu ganin yanayin da nake ciki, ya ce, "Ranka ya daɗe, ta samu ne? Dan na ji an ce karkarar nan akwai 'yan mata." Tafawa muka yi, na ce, "Ina ka sani mutumi na? Wallahi wata baby na haɗu da ita yanzu nan a plaza. Ya kamata a ce kaga wannan babe ɗin, wallahi kyau ke tafiya da kafafunsa, kayan marmari sun kosa sun nuna lukui kamar ka shanye." Dariyar shakiyanci muka sake yi, ya ce, "Gaskiya yau ita za a gayyato mana a yi ƙwarya-ƙwaryar liyama, idan ya kama tildan ma duk babu damuwa." Wata harara na banka masa, na ce, "Wannan tawa ce ni kaɗai, ba na sharing. Idan kun gaji da Sigres da Amaka, zan mata magana ta nema muku manyan babes irin ta." Sanin halina na magana ɗaya yasa aka rufe chapter saboda magariba ta gabato, kowanne ya nufi ɗakinsa domin shirin zuwa masallaci. Su Timo suna barin plaza ba su zame ko'ina ba sai wani katafaren gidan cin abinci wanda ake matuƙar ji da shi a garin. Duba da yau garin cike yake da baƙi manyan mutane daga sassa daban-daban, an zo hutun ƙarshen shekara. Babu ɓata lokaci aka ba su damar shiga, duba da cewa ba baƙin fuska ba ne a wurin, an saba da su. Kansu na sama suna raba idanu domin neman teburin zama. Karab idanuwansu ya sauka a VIP section inda wani hamshakin dattijo ke zaune. Cikin mintuna 2 ta kiyasta kuɗin kayan jikinsa, akalla za su yi 100,000. Har zoben azurfar da ke hannunsa zuwa hula da agogo. Dan ma bata gano takalmin kafarsa ba ne. Masu tsaronsa mutane uku ne sanye da baƙaƙen kaya majiya ƙarfi. Kayan alatu na shaƙi a kan teburin, hankalinsa na kan tsadaddar wayar da ke hannunsa yana latsawa. Ganin waiters na zuwa ɗauke da tire, da sauri ta nufe ta tare da riko tire ɗin zuwa jikinta. Ji kake tas alamar fashewar cup ɗin da faɗuwar tire ɗin. Zaro idanu ta yi ta ja da baya da sauri tare da dafe ƙirjinta cike da tsoro da fargaba. Saitin dattijan ta tsaya tana karkaɗa duk wani halittar jikinta. Ta ce, "For God's sake, ba kya gani ne zaki bata min jiki haka da drinks?" Dago kai yayi suka haɗa idanu. A take ta kashe masa ido ɗaya tare da kamnewa cike da shagwaba tana ƙara narkewa. Shamsiyya ce ta iso wurin ta ce, "Me zan gani haka?" Haƙuri sosai waitress ɗin ta bata kamar za ta yi kuka, tana tsoron rasa aikinta idan mai gidan cin abincin ya samu labari. Dattijan ne ya gyaran murya, nan take ɗaya daga cikin masu tsaronsa ya ɗan rankwafo kunnensa ta gefen dattijan. Kuskus suka yi, ya faɗa masa wata magana a kunne, sannan ya miƙe. Duka biyun suka mara masa baya. Wani kwafa ta yi, bakin ciki ya ɗarsa a zuciyarta, irin kenan ta yi a banza. Wani ne ya tsaya ya sallami waitress ɗin da cash na dukkan abin da suka yi oda, ba a ko taɓa ba. Sai ya dubi Ti ya ce, "Madam, mai gida na magana a mota." Alama da kai ta yi masa ya yi gaba tana bin sa a baya. Shamsko ta baiwa waitress ɗin umarni a musu takeaway na dukkan abin da ke kan tebur ɗin. Cikin takunta na ƙasaita ta iso jikin wata dan ƙarerriyar mota mai numfashi. Buɗe mata gidan baya aka yi ta shiga, driver ya ja. Ba su yada zango a ko'ina ba sai hanyar fita gari sosai a wani katafaren gida wanda faɗin tsaruwarsa ɓata lokaci ne. Buɗe musu gate aka yi suka shiga ciki, masu gadi na biye da su har babban falon da ya gaji da haɗuwa, a nan suka tsaya. Yana gaba tana biye da shi a baya har wani bedroom wanda da alama shine master bedroom ɗin. Saman wata kujera ya zauna kamar mai ciwon baki ya furta, "Shiga ban ɗaki ki tsaftace jikinki, ina zuwa." Babu tsoro ko fargaba ta faɗa ban ɗakin wanda rayuwarta bai taɓa shiga irinsa ba, duk yawace yawacenta sai dai ko a TV. Ita ma dai bata san yadda ake amfani da komai ba, taɓa taɓa kawai take yi har ta buɗe shawa, sannan ta tuɓe ta sakarwa kanta ruwa. Tana tsaka da wankan ne ta ji an turo ƙofar ban ɗakin.
Dattijon nan ne ya shigo yana mata wani irin murmushi mai narkar da zuciya. Karewa halittar jikinsa kallo ta yi cikin minti 2. Dogo ne sosai, mai matsakaicin jiki, fari ne sol, wanda ba zai wuce shekaru 60 a duniya ba. Murmushi ta sakar masa ita ma tana shagwabe fuska ta ce, "Alhaji na, ban kammala ba." Kyakkyawar runguma ya kai mata. Ta kwantar da kanta a kirjinsa tare da sauke wata ajiyar zuciya. A cikin kunnenta ya raɗa mata cewar, "A tare za mu yi wankan ayi." Suna nan tsaye rungume da juna ya kunna shower cikin ƙwarewa. Suna nan tsaye rungume da juna ya kunna shower. Babu ɓata lokaci ta biye masa suka fara masha'ar su san ransu. Nan ya janyo towel ya rufa musu suka nufo ɗaki, idanuwansa rufe, babu abin da yake buƙata illa kasancewa da ita saboda ta gama tafiya da imaninsa. Ya gazgata cewa tun da yake barikinsa ya jima bai samu mace kamar ta ba. Suna shigowa ɗakin wayarsa ta ɗauki ƙara, wanda jin ringing ɗin ya san mai kiran. Cikin dasasshiyar murya ya kai hannu ya ɗauki wayar ya ce, "Excuse me, please." Gyaɗa kai ta yi kawai. Gyaɗa masa kai kawai ta yi saboda ba ta da wani kuzari. Daga can ɓangaren sa kuwa faɗi yake, "Wa alaikum salam, ba sai ka zo gidan ba, ka jira ni a guest inn ɗin, zan shigo yanzu." Katse kiran yayi suka haɗa ido da ita ta sakar masa murmushi. Ya ce, "Babe, ki yi haƙuri, is an emergency, akwai baƙi da zan gana da su. Purposely saboda su na shigo garin nan, da su zan gani a wancan gidan abincin da muka haɗu da ke, ba sa kusa, shi yasa na wuto da ke. Yanzu haka son ɗina ne ya kira ni, suna tare da baƙin. Idan kina so za ki iya zaman ki a nan ki jira ni, idan kuma za ki takura sai mu sauke ki a gida, idan mun kammala sai na ɗauko ki mu kwana a nan tare ko?" Kallonsa ta yi ta ce, "Na fahimce ka, kawai ka kwantar da hankalinka kaji, zan tafi, idan ka dawo za mu yi waya." Card ɗinsa ya bata mai ɗauke da suna kamar haka: Muhammad Raji Usman, CEO Raji and Sons Business Enterprises, sai kuma phone number da address ɗinsa a jiki. Sannan ya ɗauko wata envelope guda ɗaya ya haɗa mata da shi, ya ce, "Driver zai dropping ɗinki, kin ji?" Ta ce, "Godiya nake, ranka ya daɗe, sai na ji ka." A gaggauce suka mai da kayansa jikinsu, a jere suka fito kamar wasu sabon aure. Cike da nishaɗi ta shiga wata madaidaiciyar mota, driver ya ja ta, shi kuma ya shiga tasa motar aka ja shi. Sai da suka hau titi sosai sannan driver ya kalle ta ta glass cikin girmamawa ya ce, "Hajiya, ina muka nufa?" A taƙaice ta bashi amsa da cewa, "Ci gaba da driving, idan mun isa inda zan tsaya zan maka magana." A ɓangaren Lamiraj kuwa yana zaune ne a guest inn ɗin, ya gagara su kammala meeting ɗin nan da za su yi domin ya samu ganawa da Ti. Ba a fi mintuna 10 ba ya iso. Babu ɓata lokaci aka fara meeting ɗin. Ita dai Timo a gefen babban titi ta ce ya yi parking, ya fito ya buɗe mata ƙofa suka yi sallama. Sai da ta tabbatar motar ta ɓace wa ganinta sannan ta tare acaɓa ta nufi anguwar Zuru, gidan uwar ɗakin ta wato Shams Mama. Muna isa na sallami mai acaɓa sannan na kutsa kai. Wata tsohuwa tukub da ke zaune a zaure tana zuƙar taba sigari. Na ɗan risina na ce, "Kakayo, barka da warhaka." Murmushi ta yi ta ce, "Barka dai, wane ne?" Hannunta na riko saboda ba ta gani sosai na ce, "Fatima ce kaka." Ta ce, "Ayya, kuna lafiya, ya maman naku?" Na ce, "Lafiya kalau, Shams na ciki?" Zukar sigarin ta yi cikin kwarewa ta busa hayakin sama. Ta ce, "Eh, suna nan da sumun tari." Ban wani bata lokaci ba na shige cikin madaidaicin ɗakin wanda ke ɗauke da babbar katifa mai tudu sosai da ledar ƙasa sabuwa fal, sai plasma da ke manna a bangon da set na akwatu. Mata biyu da namiji ne ke ciki, nan ɗakin ya ɗauki shewa ana faɗin minista minista. Ƙarshen katifar na haura tare da wurgi da ɗan figigin mayafi na ina furta, "Wayyo Allah na makashin kakata, wallahi na gaji." Duka Shams ta kai min a cinye ta ce, "Shegiya, an yi babban kamu, ba dole ki gaji ba. Ai kin bani mamaki a gidan cin abincin nan, irin acting haka, yanzu inda securities ɗin nan sun naɗa miki duka fa." Dariya sosai na har da riƙe ciki ina kaɗa manyan idanuwa na nace, "Ni ɗin ta wasa ce? Ko kallon fina-finan banzan da nake yi ba zan ɗauki darasi ba?" Muntari ne ya sheke da dariya yana kamo hannuna ya ce, "Yar uwa, mun lakaci arziki kuwa, domin kin ga wannan robobin take away ɗin wanda Shams Mama ta dawo da su ne daga can, shine aka gayyato mu muka ja kaya. Dan Daudu ne sosai na bugawa jarida." Yana magana yana kada idanu yana juya baki tare da sarrafa hannayensa cikin ƙwarewa. Hanna wacce ke damba da cinyar kaza tunda na shigo bata furta komai ba sai faman ciye-ciyenta take yi. Envelope ɗin na fito daga cikin jakata ina dubawa. Kuɗaɗe ne 'yan dubu-dubu muka shiga kirgawa. ₦50,000 ne cif. Rawa na fara takawa domin tunda na tsunduma harkar bariki ban taɓa haɗuwa da wanda ya lale ko da ₦20,000 ya bani ba. Duk tsadata ₦10,000 ce. Ƙarshe shi ma bai fi sau biyu na taɓa samun hakan ba. Rawa muke yi sosai har Hanna da ke riƙe da ƙashin kazarta a hannu muke taka rawar. Bayan mun tsagaita ne na miƙa wa Shams envelope ɗin gaba ɗaya.
Na ce uwar ɗaki na ga su a yanda ya dace. Zama muka yi, sai ta ware ₦30,000, ta ware 10,000, ta ware 5,000 5,000. 30,000 ta miƙa min ta ce naki kenan. 10,000 kuma nawa ne uwar ɗaki. 5,000 kuma Hanna da Muntari za su raba. Sauran 5,000 ɗin kuma za mu tafi gidan gyara da ita. A yi mana emergency saboda an jima na san wannan gayan zai kira ki. Sannan ga alajin nan, ke kam kin shigo bariki a sa'a wallahi. Godiya muka yi mata, aka ci gaba da tattaunawa. Daga nan muka rufo ɗaki zuwa gidan gyara mata. A zaure kaka ce da abokananta suna buga lido. Na ware 2,000 a cikin kuɗi na. Na ce kaka gashi a sayi goro ko. Godiya ta yi min da sanya albarka. Ta juya harshe da yare tana zagin Shams saboda dukkan abin da za ta samu ko sisi ba ta aje mata, sai dai ta sayi kayan abinci da dukkan abin da suke buƙata a gidan. Ni ma ban ga laifinta ba da bata bata kuɗin, saboda kaka sigari da giya kawai take sha da kuɗinta, sai caca kala kala. Ba da aure aka haifi Shams ba, hasali ma bata san takamaiman mahaifinta ba, saboda uwarta barin gida ta yi ta shiga bariki ta samu cikinta, wurin haihuwa ne ta rasu, aka kwaso ta zuwa wurin mahaifiyar uwarta wato kaka, wacce ita kaɗai ce ɗiyarsa a duniya. Hannu biyu kaka ta rungume ta, suka yanka mata sunan mahaifiyarta Shamsiyya. Duk wani kulawa ta samu har karatu zuwa matakin NCE. Rashin samun aiki ya saka ta zama karuwar gida. Daga nan har ta zama mai haɗa mata da maza. Ba a fi shekaru 3 ba kenan da kakanta namiji ya rasu, wanda manomi ne sosai, sai komai ya ƙara rikice musu, kuma yana ɗaya daga cikin babban dalilin ta na ƙara tsindimawa harkar sosai da sosai. Zango suka isa gidan Hajiya Gyara Mata, wanda yake shaƙe da mutane masu sayan kaya da masu sari, ana ta cinikayya. Washe baki ta yi ta ce, iso daga ciki mana, kun iso a sa'a, an kawo sabbin kaya masu kyau da armashi, dama mun sallami su Hanna tunda aka fito daga gida. Madaidaicin ɗakin da ke shaƙe da kayan mata iri-iri suka shiga suna ƙare musu kallo. Duk baƙin da ke son ganin Hajiya ta haɗa su da yaranta saboda ta sallami su Shams. Ta ce yauwa, kaya dai akwai su 'yan Nijar, yau ɗin nan aka kawo su, dama na ce ba zan fara ba wa kowa ba sai kun gama zaɓa. Akwai fala-fala, ɗan goshi, kaska da wannan kaɗan mai ban mamaki, sai tsimi ɗan Nijar. Wallahi idan aka jarraba ba a dace ba, a dawo da su, zan ba da kuɗin. Tafawa muka yi muna duba kayan sosai, ni ko na yatsa na fuska na ce Hajiya, ni fa ban fiye son kayan cushe-cushen nan ba, kawai a ba da na sha da na shafawa. Bata fuska ta yi ta ce a sha. Timo, ba ki da yarda wallahi, ana yaban ki sallah kina kasa alwala, na faɗa miki ki gwada kaska, wallahi yadda kika san kaska idan wani mu'amala ya shiga tsakaninki haka zai liƙe miki mutuka raba da izinin Allah, ɗan goshi kuma mallaka ne na haƙiƙa. Shams ce ta ce, "Ni kawai ki yi mana haɗin emergency, kada ki wani damu da 'yar iskan nan." Cikin sigar wasa take maganar. Har haɗa musu ta yi na iya kuɗin su. Tun daga nan ta fara sha, sai ga kiran Lamiraj. Sai da ya kusa katsewa sannan ta kashe murya tare da kishin gidewa, ta ɗaga tare da faɗin "Hi babe, how far?" Sai da tsigar jikinsa ya tashi jin muryarta ya ce "Tufa babe, where are you? Ina buƙatar ki a kusa da ni yanzun nan." Kada idanu na yi na ce ina nan kusa. Ya ce abin da za a yi kawai ki sending min address ɗinki, zan zo na ɗauke ki. Ɗan jim ta yi ta ce kawai ka faɗa min masaukinka, zan zo na same ka a nan. Sallama suka yi akan zai mar text ɗin wurin. Ba su ɓata lokaci sosai ba suka bar gidan nan suka rabu, ta nufi gidan iyayenta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade